Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da ya rage kwanaki 66 a gudanar da babban zaɓen 2023, hukumar zaɓe ta INEC ta ce hare-haren da 'yan ta'adda ke yawan kaiwa ga ofisoshinta na iya haifar da cikas ga samun ingantaccen zaɓe. Sai dai a hannu guda masana a fannin tsaron na ganin al'ummar gari na da rawar takawa wajen wanzar da zaman lafiya kafin da kuma lokacin zaɓen. Muna tafe da sauran batutuwa da suka shafi siyasa a kasuwar buƙatar ɗarewa madafun iko a 2023, duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Hukumar zaɓe ta INEC ta koka bisa yadda 'yan ta'adda ke yawan kai hare-hare kan ofisoshinta da ke faɗin ƙasar nan, wanda hukumar ke kallon a matsayin wata babbar barazana ga samun ingantacce kuma sahihin zaɓen. Wannan koke ne da ke fita ta bakin shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu cikin kunshin wani jawabi da ya gabatar a taron ƙarawa juna sani da makarantar horas da sojoji ta ƙasa da ke birnin tarayya Abuja ta shirya a jiya Litinin, wanda ya magantu kan yadda matsalar tsaro ke ƙoƙarin haifar da matsala kafin da kuma lokacin zaɓen. Har ma yake ganin idan har ana son samun sahihin zaɓe, to ya zama wajibi a daƙile duk wani hare-hare da ake yawan kaiwa ga ofisoshin hukumar, musamman ma a wasu sassan jihohi da ke kudancin ƙasar. Tun gabanin hakan da ya hukumar ta INEC ta fitar da alƙalaman yawan hare-haren da ake kaiwa ga ofisoshinta cikin shekaru 4, wanda a shekarar 2019 aka kai hari har sau 8 a jihohi huɗu, wato jihar Osun da Bayelsa da Imo da kuma jihar Akwa Ibom. Sai kuma a shekarar 2020 da aka farwa ofisoshin hukumar har sau 22 a jihohi tara, wato jihar Osun da Ondo da Lagos da Abia da Imo da Cross River da Anambra da Taraba da kuma jihar Borno. Cikin shekarar 2021 ma dai jihohi bakwai ne suka fuskanci fushin 'yan ta'addan har sau 12. Daga cikinsu akwai jihar Kaduna da Enugu da Anambra da Abia da Imo da Akwa Ibom sai ko jihar Ebonyi. A wannan shekara ta 2022 da ke dab da karewa kuwa, tun daga farkon watan Janairu har zuwa 13 ga watan Disamba da muke ciki. A rahoton da INEC ɗin ta fitar ya nuna jihohi biyar 'yan ta'adda suka farwa har sau takwas, jihohin da suka haɗa da Ogun da Osun da Imo da Enugu da kuma jihar Ebonyi. Jimilla dai a cikin shekaru 4 an kai wa ofisoshin INEC ɗin hari har sau 50 a jihohi 15, da jihohi 12 suka fito daga kudancin ƙasar, sai ko jihohin Kaduna da Taraba da kuma jihar Borno da ke arewacin wannan ƙasa. Sai dai kuma duk wata fargaba kan sha'anin zaɓen, masana a fannin tsaron na ganin al'ummar gari da ake yi domin su na da rawar takawa wajen daƙile dukkanin wata barazana ta samun kyakkyawar makoma ta fuskar tsaro da shugabanci.
Akwai abin da ake cewa mobile identification technique, haɗaka ce ta jami'an tsaro da mutanen gari wanda za su dinga kewayewa sako da lungu, suna zaƙulo waɗanda suke ɗaure waɗannan mutanen gindi suna ƙone-ƙone, ko kuma ɗaukar nauyinsu, ko kuma waɗanda ake amfani da su suna yin wannan ƙone-ƙonen, a zaluko su don a hukunta su. Dole ne jama'a samu abin da ake kira basic security knowledge, wato mafi ƙarancin ilimin tsaro kenan, zai taimaka wa mutane wajen kada su yadda yadda ake amfani da samarinmu, matasanmu wajen yin wannan ƙone-ƙonen da wannan tada tarzoma. Duk wanda ya sami basic security knowledge, wato ba zai yadda a haɗa kai da shi a yi wayannan abubuwan ba. Dole ne jama'a lokacin zaɓe su zaɓi mutumin da i cancanta, don wanda i cancanta shine zai iya taimakawa harkar tsaron a daina yin wayannan ƙone-ƙone da ake ƙona hukumomin zaɓe da sauran hukumomin gwamnati, don kowane irin nauyi ne ya dogara da shugaba.
Detective Awwal Baladir mun iya kenan, masani a fannin samar da tsaro a jihar Kano. Mu jingine wannan batu mu dawo kan gwagwarmayar nema wa kai makoma da kowane ɓangare ke kai kawan samun makama domin kaiwa ga matakin nasara, inda ƙungiyar nan ta Bafarawa Support Organization for Atiku 2023 ke kai kawan ganin jam'iyyar PDP ta lashe dukkanin kujerun takara a zaɓen da ke tafi. Dalili ma kenan da jagoran tafiyar Honorable Sadiq Talba Warawa ya yi rabon baburan hawa ga magoya baya domin rage raɗaɗin yaɗa an gizon Wazirin Adamawa.
Rana ce ta farin ciki domin mu kaddamar da raba mashina wa 'ya'yan ƙungiya domin rage musu raɗaɗin zirga-zirga domin yada an gizon mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, zan danka wannan mukulli na mashin ga ainihin shi mai suna Minu Ismaila 'yan gizo Warawa domin aje a ci gaba da gwagwarmaya ta yadda za a yi Atiku ya samu shugaban ƙasar. Da gashi nan na ba shi mukulli da izinin Allah ga shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Wanda za a ba mashin na biyu shi ma akwai Ado Hassan Magaji daga karamar hukumar Municipal, shi ma da izinin Allah zan ɗauki wannan mukulli zan ba shi wannan mashin domin a ci gaba da gwagwarmaya da yaɗa an gizon mai girma Wazirin Adamawa domin ya zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya da izinin Allah.
Bayan jawabin Honorable Sadiq Talba Warawa duka dai a wajen wancan taro, Sharu Mamuda Dala na ganin rabon baburan ga mutane huɗu. So mun taɓa ne kan irin tsayuwar dakan da suka yi na ganin Atiku Abubakar ya kai ga ɗarewa kujerar lamba 1 a ƙasar nan.
A yanzu za a ba wa waɗansu daga cikin mutanenmu waɗanda suka iya ƙoƙarin suka yi bauta, suka yi haƙuri, suka kuma tsaya tsayin daka akan wannan tafiya tamu, kuma za a saka musu da alkhairi. Fatanmu shine gaba za a sake waɗansu insha Allah. Roƙon da muke yi, duk wanda yake cikin wannan tafiya ya tabbatar ya yi haƙuri ya kuma juriya, domin ita ce za ta kai mu da alkhairin da muke nema. Don haka ina taya waɗanda suka samu rabon wannan babura da za a ba su yanzu munna, kuma ne musu fatan alkhairi. Mai girma jagoran wannan ƙungiya zai ba su baburan nan, musamman wanda ya fito daga ƙaramar hukumarsa ta Warawa da kuma wanda ya fito daga ƙaramar hukumar Municipal. Ni kuma a matsayina na elda zan ba wanda ya fito daga ƙaramar hukuma ta Dala wannan mukulli.
Honorable Sharif Mamuda Dala kenan, uba a ƙungiyar Bafarawa Support Organization for Atiku 2023. Fatan yayan jam'iyyar PDP na karɓar mulkin ƙasa a koda yaushe na rataye da abubuwan da suke kallo a matsayin gazawar jam'iyya mai mulki ta APC. Da Bashir Sanata ke ganin kowa iya halin kakana kayi da al'umma suke kokawa alamu ne na kawo ƙarshen mulkin tsintsiya a kowane mataki.
Da sanyin safiya ake kama fara, idan kai sake rana ta fito kama kara. Da haka idan za ka yi abin arziki ka yi shi da kyakkyawar manufa, amma wani maganar scholarship dab da zaɓe duk ba zai haifa muku ɗa mai ido ba.
Amma fa gwamnatin jihar Kano ta yi aiki musamman a ɓangaren ilimi da kake magana da sauran gyara karkara, ba kwa ganin
in ban da rusa ilimi? Ta samu Kano a lokacin da ake ba wa yara ilimi kyauta a dukkanin matakai, ta kasa ci gaba da wannan. Ta samu Kano a lokacin da ake tura 'ya'yan talakawa Turai su je su karatu, ta kasa ci gaba da wannan tsarin. Ta samu Kano lokacin da ake ɗiban 'ya'yan talaka a mota a kai su makaranta, yanzu motocin sama ko ƙasa sun yi batan dabo. Maganar da ake ta scholarship ɗin nan sama da shekara 2 tun Habu PA yana executive secretary na scholarship board ba a ƙara ba da scholarship ba. Aka karɓe kuɗaɗen yara 'yan jihar Kano naira 1,000 da zummar za a ba su scholarship, ba a bayar ba. Kwanaki wajen wata 5 baya aka kuma zuwa aka ce za a ba da scholarship su je a tantance su, nan ma aka yi aka kuma ji shiru kake ji. Yanzu so suke sai an zo dab da zaɓe sannan sai a ce za a tantance yaran a ba su scholarship saboda su zaɓi jam'iyyar APC.
Kin alkhairi yana makara ne banda abinka.
Haka ma gwamna ya ce lokacin da ya je gama yake ɗaukar kwanan sarki a ka saboda za a yi inconclusive a gama.
Matashi Bashir Sanata kenan, guda cikin shugabannin matasan jam'iyyar PDP a jihar Kano. Kanan da Sheikh Ibrahim Khalil ke cikin mabukata ɗarewa kujerar gwamna a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Har ma dai a cewar Honorable Hamza Usman Gwale, shahin malamin baya buƙatar a tallata shi. Kasancewarsa shakundum ta fuskar sanin sinadaran magance matsalolin da al'umma ke fama tsawon lokaci.
Malam Ibrahim Khalil ba ma sai an tsaya an yi tallansa ba, kamar yadda kowa riga san shi. Na farko malami ne shi na addini, na biyu kuma gashi malami ne shi na zamani. Kuma Malam Ibrahim Khalil gaskiya na taimakon al'umma, talakawa, da wanda ya sani da wanda bai sani ba.
Ta wace fuska?
Ta hanyoyi daban-daban. Dan shi babu ruwan sama wai da shi wai sai an ma zo an ce wai ya san mutum sannan zai taimaka mar.
To amma kuma ana ganin mulki daban, malinta da taimakon al'umma shi ma abu ne daban.
Ai da asalin ma siyasa ai ta malamai ce, tunda a wannan lokacin da muke ciki ai malamai ya kamata a goya baya, saboda malamai su ne suka san ta yadda za su gudanar da lamarin mulki.
To su waɗanda suke tafi da mulkin yanzu gazawa suka yi, ba sa burge ku koya?
Ai ba gazawa suke ba, amma kowa ana so ya zo ya kama a ga irin kamun ludayinsa. Shi yasa shi ma muka ɗauko malam muka ce dan ya cancanta, mu zuwa muka yi ma muka roƙe shi alfarma akan ya zo ya tsaya takarar jihar Kano a cikin jam'iyyar ADC.
Ana ganin ƙananan jam'iyyu sai dai ƙarshe su zo su yi ƙawance fa inda suna son su kai labari.
To ai wannan shine tunanin 'yan arewa. Daga zarar mutum nagari ya fito sai a ce ai ƙaramar jam'iyya ya fito. Kowa ya sanya kishin cewar shi zai kawo canji da kankin kansa. Shine abin magana.
Honorable Hamza Usman kenan, ɗan jam'iyyar ADC a jihar Kano.
Daga yankin Kano ta Kudu ma dai, kamar yadda muka fara kawo muku, jam'iyyar NNPP ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓenta a ƙananan hukumomin Ranar Kibiya da Bunkure. Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila da ke takarar sanatan kudancin Kanan, yayin wancan taro ya yi falsafar makomar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa a kakar zaɓen da ke tafan.
Wanda duk ya ji sunan APC a Kano, daga bakin mu ya ji sunan APC. Yau APC mun make ta, mun tura wasu Makoda a arewacin Kano, ta suma Abba Gida Gida zai yanka ta a Kano Santaral. Abin da Turaki ya faɗa, abubuwan da muke gani tun daga Rano lokacin da muka kaddamar da primary election ɗinmu, muka je muka yi taro a Sumaila, muka tafi Kwana Dangora, jiya mun je Gaya, yau muna Kibiya, gobe muna Tudun Wada. Zuwan da Madugu yayi ya buɗe ofis ɗinsa, tarurruka da aka ringa yi a cikin gari ya tabbatar alkawarin Allah ya tabbata cewa wayannan mutane sun yaudari mutanen Najeriya, wayannan mutane sun yaudari mutanen Kano, wayannan mutane ba su tsaya a haka ba, sun cuci Abba Gida Gida, ko ba haka ba ne? To ranar sakayya ta zo.
Ba wai ga Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila kaɗai ba, duka dai a wajen wancan taro wakilin yankin a tarayya Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya ce da kakan wancan taro an yi ƙurin kus an gama, musamman ganin yadda al'umma suka yi dandazon amsa kira.
Wannan taro ne da ake cewa ƙurin kus al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya, mutane masu ilimi, mutane 'yan boko, mutane makaranta karatun Alkur'ani. Mutanen Bunkure sun sa abin da suke yi. Mutanen Rano, Autan Bawo, 'yan asali ba a canza musu ra'ayi, su ba makafi ba ne, ba a gaya musu wadda za su zaɓa. An shiryo jakankuna na kuɗi, an yi taron Gaya, taro ya karye musu, bai yi rabin na Kibiyan nan ba. Daga wannan taro, a zargin da aka yi, an kashe kuɗi a wannan taro sama da miliyan 300. Amma babu mutane 3,000 sun koma sun laɓe, wai za su zo su raba taki ga mutane 500,000. Kun taba gani ana raba taki da rani? Idan an ba ku, ku karɓa, kuɗin ba nasu ba ne.
Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, ɗan takarar majalisar tarayya a Rano, Kibiya da Bunkure a cikin jam'iyyar NNPP. Tarayyar da Honorable Khalid Shatima ke nema a cikin jam'iyyar PRP a ƙaramar hukumar Kumbotso. Yayin ganawa da masoya da magoya bayansa da ke mazaɓar Mariri, an jiyo jagoran tafiyar Awal Abdullahi Mai Jama'a na cewa ai dama da mai kama ake kota.
A garin Maririn nan, bawan Allah nan ba mulki a hannunsa, ya taɓa 'ya'yan marayu, ya nema musu makaranta. Wannan ba fa mai mulki ba ne. Ina da idan Allah ya siyasar nema ake a maita ita siyasar gado. Wannan zaɓen da za mu yi na 2023, halinka ifishe ka. Don haka babu ja Khalid Tima a Kumbotso sai mun tumɓuke.
Da kammalawar Awal Abdullahi Mai Jama'a ne kuma sai Honorable Khalid Shettima ke yin warware zare da abawa ga masu tunanin idan har ya ci zaɓe za a iya ƙwace masa, musamman ma a wannan lokaci da yake ganin hukumar INEC ta shirya wa zaɓen.
Da yawa ana tsamin magana. Mu muna ƙaunarka kuma muna son mu kai ka ga wannan matsayi da yadda Allah da ƙuri'unmu. To amma wasu sai su ce wai kar su zo su yi zaɓen Khalid a ƙwace masa zaɓe.
Na ba zai yi ba.
Ba kifin rijiya muke ba. Ba za a yi mana wannan ba. Na biyu, ita kanta hukumar zaɓe da shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari so yake ya gama lafiya. Idan ya kasa samar mana da wutar lantarki, idan ya kasa samar mana ingantaccen harkar kiwon lafiya a asibitocinmu, harkar tsaro ana ci gaba da samun ƙalubale, cin hanci da rashawa har izuwa yanzu ɗin nan ana ci gaba da samun ƙalubale a ƙarƙashin mulkinsa. Tunda waɗannan abubuwan na baya ta gagari kundila, to zai yi ƙoƙari, shi ma ya san wahalar da ya sha akan irin zaɓen kaci baka ci ba baka ci ba kaci. Iya so i tabbatar an yi zaɓe lillahi wa rasuli.
Honorable Khalid Muhammad Shattima Inkiya Mai Taskira kenan da ke yi wa jam'iyyar PRP takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso. Daga Kumbotson kuma mu tsallaka yankin ƙaramar hukumar Madobi da ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya a jam'iyyar ADC Comrade Balarabe Rufai ya kai wata ziyara. Ziyarar da ta kai shi bayyana takaicin kan yadda matsalar wata gada a yankin ta gagari kundila.
Wannan gada da ta haɗa Madobi Local Government da Kura tana da matukan muhimmanci. Wannan aiki Allah dai ya sa mai girma gwamna ya gani. Sai na wanda nake neman majalisar dattijawa, akwai ayyuka irin waɗannan wanda suke in suna da nauyi da ya kamata a ce wato gwamnatin tarayya ce za ta yi su. Mai girma gwamnan ya gani, ni ma na gani. Allah idan abu ne wanda yake za a haɗa kai tsakanin jiha da gwamnatin tarayya, Allah ya bamu nasara, insha Allahu za mu haɗa kai mu tabbatar cewar mutanen Madobi sun daina zagaye, maimakon su yi kilomita 2 sai sun yi kilomita 40 kafin su je karamar hukumar Kura. A ci gaba da addu'a, insha Allah wannan gwamnati ce da za a yi ta al'umma su mora, ba ta masu mutane ba. Mutumin da ya aiki na executive na gwamna da ya saba sai dai a kawo an gama kuma ya ɗau jan biro ya saka ya ce cewar aje a yi ko aka a yi. Gana ta majalisa magana ce ta gwagwarmaya, sai ka ɗaga hannu sai an baka dama.
Comrade Balarabe Rufa'i kenan, ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar ADC. Sai dai yayin da mutan Madobi ke wannan koke, su ko al'ummar Nasarawa darawa suke. Bisa ƙaddamar da aikin waɗansu azuzuwa a makarantar Tagarji da wakilin yankin Honorable Nasiru Ala Ahmad ya samar. A can ne ma aka je Honorable Salisu Ayo Gawuna na tabbatar da nagartar wakilin, musamman ma ta fannin inganta ilimi.
Kowa ya san halin da mazaɓar Tudun Murtala take ciki wajen maganar erosion, wanda kuma wannan erosion din ya sa duk makabartun da suke kusa da erosion din, idan an yi ruwa za a ga gawawwaki suna fita. Al'ummar wannan yanki suka kai koke, dan majalisar tarayya da ya zo ya gani ba da izinin cewa a zo a yi wannan aiki, wannan aiki ya shafa wajen kusan miliyan 700 a wannan mazaɓa. Da girma dan majalisa ya sake dubawa, akwai blok da aka yi kafin a yi wannan mazaɓa. Ko wata ɗaya ina ji bai da rabi aka zo aka kaddamar da aikin asibiti a wannan mazaɓa, wanda kuma kusan yardar Allah an kusa gama shi. Kowa ya bi hanyar nan har ya je Tudun Wada zai tarar da fitilu da mai girma dan majalisa ya sa domin haskaka wannan mazaɓa ta Tudun Murtala.
Honorable Salisu Ayo Gawuna kenan, shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Nasarawa. Sai dai kuma duk wani aiki da jam'iyyar APC za ta samar wa al'umma, a ganin Honorable Mahmud Musa Wudil Lajawa, fitowa a zaɓi jam'iyyar NNPP tamkar jihadi ne, musamman ma idan an yi duba da bakar wahalar da ya ce al'umma na sha ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar APC.
Musamman ma mu da muke cikin birni yanzu, yadda wannan gwamnati take so ta nakasta mana kasuwanci da mu'amalolinmu da mutane daban-daban.
Take so ta nakasta ko kuma ta bunƙasa?
Don wannan ba za a kira shi bunƙasawa ba.
Ta ina ta nakasta ɗin?
To misali kamar yanzu harkar Ade Sau sun so su yunkurin su hana, Allah bai yi ba. Idan kika bibi a wannan lokacin irin wahalar da mutane suka sha, irin tafiyar kafan da mata suka yi, sai kin tausaya musu. Ai mu 'yan kasuwa wahala muke sha sosai sosai. Sa nake kira ga 'yan mazaɓata, babu abin da suka mora a wannan gwamnatin banda talauci da ta kawo. Da haka 'yan Laja, ku tashi bakin rai bakin fama, ku yaƙi wannan gwamnati ta APC, ku zo ku zaɓi Abba Kabir, ku zo ku zaɓi Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, ku zaɓi Kamilu Ado, ku zaɓi Ali Manaja a wannan jam'iyya mai albarka ta NNPP. Mutane suna ganin duk irin tarurrukan da NNPP take yi a mazaɓu da local government na irin mutanen da suke tara, wanda gwamna da sanata da menene duk ba su iya tara su ba. Mu da ba mu da gwamnati, da Allah muka dogara.
Honorable Mahmud Musa Lajawa kenan, ɗan jam'iyya mai kwandon kayan marmari a ƙaramar hukumar Wudil. A jam'iyyar PDP ƙaramar hukumar Gwale kuwa mun karɓi bakuncin Honorable Aminu Suleiman Khalid da aka fi sani da Mai Doki, wanda ya zo bayyana jin daɗin sa kan hukuncin wata kotun tarayya na tabbatar da shi halittaccen ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Gwalen.
Nema Allah subhanahu wata'ala godiya wanda a yau Court 1 Federal High Court ta tabbatar da cewa ni ne halattaccen ɗan takara na majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Gwale a zaɓen 2023. Da wannan nake wa Allah godiya a jam'iyyar PDP, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba ni nasara. Alƙali Liman ya ba wa jam'iyyar PDP umarni ta cire sunan Wada Masu da ta dora ta tura wa INEC sunana a matsayin halartaccen ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale a ƙarshen tutar PDP. Wannan nake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ne maka godiya, ne wa dukkanin abokan arziki da yan uwa wanda su ta mu addu'a akan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da gaskiya. Da ba ni ake magana ba, yau an ce magana ta ake yi. Ai kaga an samu budewa na alheri.
To ba a tunanin gobe kuma ai maganar tasa.
Na yi imani da qada'in Allah, wannan ma ai hukuncin Allah ne, wancan da aka na farko hukuncin Allah ne.
Honorable Aminu Suleiman Khalid Maidoki kenan, ɗan takarar majalisar tarayya a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP ƙaramar hukumar Gwale. A ci gaba da kawo ziyarar taya murna ga kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman Honorable Kabir Muhammad Tarauni.
An jiyo ziyarar gungun waɗansu mutane da Honorable Kabir Taraunin ya sama wa aiki a lokacin da yake majalisar dokoki ta jihar Kano. Da jagoran tafiyar Malam Ibrahim Muhammad Ibrahim ke bayyana jin daɗin damar da Honorable ɗin ya samu ta ci gaba da tallafawa rayuwa al'umma.
Duk wanda yake cikin wannan tafiya, mun haɗa kwamiti, mun kira kowa, an zo an haɗu, an zo an kawo wannan ziyara ta musamman da kuma fata alkhairi da kuma yaba masa da abin da aka yi mana a baya, domin mu 'yan halaka ne, mun san halacci. Duk wanda ya maka halacci dole ka nuna masa halacci. Kuma tun a baya mu muna gaya masa duk inda ya sa kafa a siyasance mata tare da shi, wallahi babu ja da baya, domin Bahaushe ma yana cewa duk ruwan da yake ka shine ruwa. Kuma mu honorable ya mana komai, ya taimaki rayuwar mu, mun zama mutane, muna da iyaye, taimaka masa da ƴaƴayen mu, mun samu muhalli ta dalilin sa. Saboda haka babu dalilin da zai sa mu guje masa, mu juya masa baya a siyasance. Kowace jam'iyya da kuma muna tare da shi, kuma insha Allah muna tare da kai a wannan tafiya, kuma muna goyon baya wannan tafiya ta Gawuna Garo 100%. Kuma insha Allah duk wani ƙoƙari da za mu yi da wani fata da za mu yi, insha Allah sai mun ga an kai gaci ga wannan tafiya, domin me wanda ya ɗauko ka ya baka wannan mukamin, mai girma gwamna, shi ma dole mu bashi goyon baya yanda ya kamata. Duk abin da ya ɗauko ya ce mu sa ya dora maka hanya, za mu bi.
Bayan kammalawar Malam Ibrahim Muhammad Ibrahim gyaɗe-gyaɗin ne kuma a nasa ɓangaren Honorable Kabir Muhammad Tarauni ya bayyana jin daɗin kyakkyawar shaidar da yake samu, musamman ma da hakan ke ƙara zabar da shi wajen hidimtawa al'umma.
Muna Allah godiya da Allah ya kaddara ya gashi muna raye yau, gashi mutane sun zo wanda muka sama musu aiki, suka zo suna godiya, suna da farin cikin su da jin daɗin su. Yau kuma mutum mutuwa yayi, mala'iku suna zagayawa su ji me ake faɗa akan sa. Shaidan mutane ita ce ake ɗauka akan mutum. Da muka samu dama muka yi majalisa, mun kawo aikace aikace da yawa a ƙaramar hukumar mu ta Tarauni da muke wakilta. Sannan kuma mun samu dama ta ayyuka da muka sama mutane, maza da mata da dattawa da matasa, duk mun sama musu aiki guri daban-daban, abin da ya shafi ma'aikatar lafiya, abin da ya shafi ma'aikatar noma, abin da ya shafi ma'aikatar shara, akwai abin da ya shafi ma'aikatar ilimi, ma'aikatar lafiya, na ma mutane da mun sama musu ofa. Sannan kuma akwai fire service, hukumar kashe gobara. A yanzu muna da zaratan matasa wanda kini na samu musu ofa na ba su da wannan aiki, sun yi aure, sun gina muhalli, yau gashi su ma har sun fara haihuwa. To Allah mun gode maka, muna fata Allah ya sake ba mu wata dama nan gaba mu sake zuwa mu taimaki al'umma, mu hidimta musu.
Honorable Kabir Muhammad Tarauni kenan, kwamishina a ma'aikatar ayyuka ta musamman komai da ruwanka a gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin da ke asarar magoya baya, musamman ma masu tallata ta a kafafen yada labarai. Da yau muka jiyo Suleiman Yusuf Bosho, da a baya aka san shi a mataimakin ma'aji na ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, a yanzu ke cewa ya yi fatali da wacce kujera, a lokaci guda kuma ya rungumi kwandon kayan marmari ta hannun Honorable Ali Haruna Makoda.
Daga rana irin ta yau na yi fatali da jam'iyyar APC, na dawo jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Ali Haruna Makoda, malami waliyin Allah, tare da Alhaji Ibrahim Garo, bangon Kano ta Arewa.
Ina batun da kuke na cewa jam'iyyar bata wuce 'yan lemo ba?
Duk abin da al'umma suke so shi muke so, wannan harkar dan al'umma muke yi. Mai
Baya ba ku gano al'umma suna son jam'iyyar APC ba ne koya?
Hatta al'ummar jihar Kano, duk wanda ka gani jam'iyyar NNPP yake yi, ita ce jam'iyya mai nasara, ita ce wacce za ta taimaki 'ya'yan talakawa, ita ce jam'iyyar da mata za su dawo haihuwa kyauta, ilimi free education a jihar Kano. Kai da yardar Allah Abbas ya zama gwamna a jihar Kano.
Ga misali, me kuka hango a jam'iyyar NNPP kuka ce kun?
Ita siyasa dan al'umma kake kuma dan iyayen gidanka. Yau gashi duk waɗanda muka taimaka iyayen gidanmu ne, hatta Ali Haruna Makoda tare da Alhaji Ibrahim mutane ne waɗanda suke ƙaunar mu.
Matashi Suleiman Yusuf Bosho kenan, tsohon mataimakin ma'aji a ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Ibrahim Isaac ɗan Ƙwarano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Zulaihat Yusuf Aji da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.